Barka da zuwa Gaskiya One TV.
Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Misbah, kashi na farko. Yammaci ne mai cike da sanyi haɗe da ni'ima, tare da ƙamshi irin na damana. Daidai wannan lokacin ta fito daga Islamiyya. Iska na kaɗa hijabinta tare da hura fuskanta, tana ratsa ta. Hakanan ta ringa jin soyayyarsa tana bin jikinta tana ratsa ta. Kewarsa ta ji tana shigarta. Farida kenan, matashiyar budurwar da bata wuce shekara 17 ba. Daga kai ta yi ta kalli gate ɗin gidansu da ta zo wucewa. Hakanan zuciyarta ta bata da ta shiga gidan wanda yake makwabtaka da gidansu. Nan ta tura ƙaramar ƙofar shiga gidan, ta kutsa kai tana tafiya cikin nutsuwa. Zuciyarta na magana, tana tunanin wace dabara za ta yi ta ga Nura. Da wannan tunanin ta shiga falon gidan ta yi sallama. Mama ce ta amsa mata tana dariya ta ce, "Farida ce, ‘yan mata, an taso daga Islamiyyar." Ta sunkuyar da kai tana dariya. Ita dai mama ranta na son Farida, yarinya mai kunya da tarbiyya. Nan ta zauna bisa kafet ta gaida mama. Ta amsa mata da fara'arta tare da tambayar ta karatu na Islamiyya da na boko. Ta amsa mata da "Alhamdulillah mama." Nan ta mata addu'a tare da fatan alkhairi. Tana nan baba ya shigo, wanda hakan ya sa mama miƙewa don daga tafiya ya dawo. Farida ta gaishe shi tare da amsar kayan da yake hannunsa ta yi kicin da shi. Sannan ta dawo ta gaishe shi tare da yi mishi a hanya. Yana dariya ya miƙa mata wata leda da ke ɗauke da zannuwa guda biyu masu kyau da tsada. Ya ce, "To kin ga kin tarar da tsarabarki, ki ɗauki ɗaya ki ba Aisha ƙanwarki ɗaya." Ta yi murmushi ta ce, "Na gode baba, Allah ƙara arziki." Nan ya haura sama, mama ta bi shi. Wannan ya ba Farida damar zuwa ɓangaren Nura wanda suke kira da Dini. Nan ta kwankwasa ƙofar ɗakin amma shiru. Ta kwankwasa ya kai kamar sau uku. Shiru ba motsin kowa. Hakan ya sa ta tura ƙofar ɗakin ta danna kai tare da yin sallama. Har yanzu shiru tamkar ba mai rai a ciki. Sai ƙaran AC da sanyinta ya ratsa ta tare da ƙamshin turaren Dini mai ƙamshi da daɗin gaske. Ta lumshe ido tana shaƙa, tana jin son sa har ranta. A hankali ta ringa ratsa ɗakin tana ganin yadda ya tsara ɗakin. Ta kwantar da kai tana murmushi a ranta ta ce, "Shi yasa nake son ka Dini, daga yanayin yadda ka tsara ɗakinka ya nuna halayenka da personalitinka a zahiri. Wannan yasa bana ganin akwai namiji irinka a duniya. Kai daban ne, kai nawa ne, kai mallakina ne." Nan ta lumshe ido ta faɗa duniyar tunani wanda daga ita sai Dini a ciki. Wata rayuwa mafi daɗi a cikin rayuwar duniya take tunani. Ta jima a haka sannan ta ware idanu tana neman ina Nuran yake. Tunaninta ya bata baya ɗaki, wanda hakan na nufin baya gidan kenan. Turo baki ta yi alamar bata ji daɗi ba. Na so ganin Dini yau kuma sai ya faɗi dalilin da ya sa na ji shiru kwana biyu ban sa shi a idona ba. Sai ya biya taban da na ji a zuciyata na rashin ganinsa da ban yi ba da tsada. Har za ta juya sai wani haske na daban ya ɗau hankalinta. Wannan ya tuna mata study room ɗin shi da ke manne a ɗakin shi. Nan ta nufi gurin da saurinta. Nan ta hango shi cikin tsakiyar takardu. Ta hango fuskarsa mai sauke mata duk wata nutsuwa da nishaɗi a zuciyarta. Cikin nutsuwa yana karatu, ya mai da hankalinsa sosai kan littafin. Duk wanda ya kalle shi ya san yana karanta wani abu ne mai matuƙar muhimmanci da motsa ƙwaƙwalwa da tunani. Ta jima tana tsaye kansa amma ko alamar ta bai ji ba. Sai da ta kalle sa iya son ranta sannan ta masa uzuri da ta tuno gagarumar jarabawa da take gabansa. Hakanan ta san naci ne kawai, ba don wai iya gane karatun ba ne, saboda ta san sai yayi da gaske yake iya fahimtar karatun. Saboda wannan ba shine ra'ayinsa ba, ra'ayin mahaifinsa ne ya bi don ya faranta masa rai. A yadda ta san Dini, mutum ne wanda baya son karatu mai tsanani ko mai zafi. Dini yana son abubuwa masu sauƙi, haka rayuwarsa da tunaninsa duk masu sauƙi ne, duk da ya fito daga gida da yake cike da mutane masu zafi. Mutane ne masu matsayi, rayuwarsu mai tsada ce, tunaninsu mai girma ne yayin da shi kaɗai ya bambanta. Dini masoyin abubuwa masu sauƙi ne, farin cikinsa yana ga abubuwa masu sauƙi. Dini masoyin tsuntsaye ne da dabbobi, da duk wani abu da bai da bakin magana. Abu uku ke tsananin sanya shi farin ciki a rayuwa. Karance-karance game da rayuwar wasu mutanen da bai sani ba. Mutum ne mai matuƙar son karatu da bincike, sai swimming pool wanda yana matuƙar sa shi nishaɗi. Sai zama cikin tsuntsaye da dabbobi, yana karantar su, yana fahimtar su, tare da connecting ɗin kansa da su. Sai kuma soyayyar Farida da ta zame masa wani haske a rayuwarsa. Don haka a studio room ɗinsa cike yake da takardu kala-kala, tun daga kan na Larabci, Hausa da kuma Turanci. Na tarihi da na addini, sai kuma takardunsa na makaranta da suka zame masa dole ba don son ransa ba, sai don mahaifinsa. Duk da Farida ta san shi da karance-karance, yadda hankalinsa ya tafi kan littafi har bai ji motsinta ba, abin ya bata mamaki. Mutumin da yake fahimtar tana guri tun kafin ta iso inda yake.
Shi ne yau ta iso har gaban shi amma bai san tana gun ba. Hakan ya sa ta sunkuya don ta ga wani irin littafi ne haka ya ɗauke masa hankali fiye da ita. Nan idanunta suka hango mata abu ɗaya da ta tsani gani, suna ɗaya da ta tsani gani, ba don ta tsani mai sunan ba, sai don yadda wannan marubucin yake ɗauke hankalin masoyinta daga kanta. Duk kuwa yawan son da yake mata. Ta yi tsaki tare da fizge littafin bai ankara ba. Ta galla masa harara tare da turo baki cikin tsiwa ta ce, "Sauyin shauƙi ko? The change of emotion. Shi ne abin da za ka je ka rubuta a exams ɗin ko? Na tsani wannan marubutun, na tsani wannan rubutun, saboda kai na tsani wannan musbaƙin." Ta yi wurgi da littafin ta fita tana mita. Ya miƙe da sauri ya bi ta, hankalinsa tashe, ya so ran farin cikin rayuwarsa. "Haba Farida na, kin san fa ba ni da tamkar ki a duniyar nan." Nan ta galla masa harara tare da faɗin, "Shi yasa ai har na shigo na gama tsayuwa ta a ɗakin baka san ina yi ba. Na ga yawan son da kake mun, wannan banzan littafin musubaƙin ya fi ni muhimmanci." "Ai haba Farida, ya kike haɗa kanki da wani marubuci daban? Ai darajar ki ya fice haka a wajena," ya faɗa cikin sanyin murya tare da ɗora da, "Ni fa I have nothing to do with Musba. Damuwata shine brain ɗinsa da intelligence ɗinsa." Hakan ya ƙara kular da ita ta ce, "To ai sai ka je ka yi soyayya da brain ɗinsa da labaransa. Dama nawa version ɗinsa ya fito, shi yasa kwana 2 ban ganka ba. Na zata kana nan kana karatun exams, ashe kana nan kana wani abun daban. To na fasa soyayyar ma." "Haba Farida na, ai ba zan iya rayuwa ba da ke ba, ke ma kin sani. Ke ce macen kaɗai da Dini zai iya rayuwa da ita. Ke ce macen kaɗai da za ta iya jan ragamar rayuwata. In ba Farida ai ba Dini." Ta turo baki, "Ni dai gaskiya ban yarda ba," Farida ta faɗa. "Farida, kalle ni mana," ya faɗa cikin murya mai kashe jijiyar jiki. Ba shiri ta juyo tana kallon sa. Ya harɗe hannuwa tare da zuba mata idanun shi masu rikita zuciya da ƙwaƙwalwarta. Yana mata murmushi mai kwantar da hankali da ɗauke ɓacin rai. Ya ce mata, "Ki yarda da ni Farida. Trust me, you are the most important person in my life. Ke ce macen da tafi komai muhimmanci a rayuwata. My love, my wife, my friend." Tuni jikinta ya mutu, ta ji wani irin sansa mai ƙarfi yana tsumata. Ta dinga ji tamkar ta rungume shi, ta zauna a jikinsa har abada. Ta kwantar da kai tana masa kallon ƙauna ta ce, "Kamar alƙawarin as long as ina rayuwarka ba za ka ƙara karanta littafin Misba ba. Komai koyarwarsa, komai ilimin da ke cikinsa, saboda littattafan Misba sun zamo kishiyoyina. Shi ne abu na farko da na taɓa gani yana ƙoƙarin janye hankalinka daga kaina. Dini, ba na son abin da zai janye hankalinka a gare ni. Kamar yadda ka ce baka damu da Misba ba, sai brain ɗinsa. To ni ma ba ni da damuwa da shi, damuwata shi ne Dini. In kuwa labaransa na ɗauke hankalin Dini a kaina, to ina da matsala da hakan. Don haka to ina da matsala da brain ɗinsa da intelligence ɗinsa. I have a problem with his story." Ya ɗan faɗaɗa murmushinsa tare da faɗin, "An yi an gama. Daga yau ba ni ba ƙara karanta littafin Musba, na yi alƙawari." Ta yi dariya har da tsallen farin ciki ta ce, "Shi yasa nake son Dini na. He carry for me, yana jin magana na, ya damu da farin ciki na. My Dini is the best." Dariya yake mata shi ma ya ce, "My Farida is the best. Ki tsaya a gabana in ta kallon ki ina jin daɗi. Haka kawai kin hana ni jin daɗi da sukuni. Kwana 3 ban ganki ba. Me yasa kika ƙi zuwa ki gani?" "Kin san baba kulle yake muni in mun fara jarrabawa. Ya haɗa ni da wannan manya-manyan takardun ina karantawa. Ba na ganiya, daga na buɗe wannan littafin sai in ga fuskar Farida tana murmushi. Ba na iya komai sai kallon fuskar a littafin." Ta yi murmushi tare da faɗin, "Kulle kuma, me yasa ba za ka duro ta windo ba?" Ya ce, "So kike in karye a ce mijinki gurgu?" Ta ce, "To ina ruwansa idan ma gurgun ne, ba mijina ba ne? Ai Dini na ne ni ɗaya." Ya ce, "Haka ke ma Farida, ke tawa ce ni ɗaya." Farida ta dube shi ta ce, "Dini, yaushe za mu yi aure?" Ya kalle ta tare da faɗin, "Ko yau abban ki ya shirya aura mini ke, zan aure ki." Ta masa hararar wasa ta ce, "Ina za ka ajiye ni kai da baka da gida baka da aiki?" Ya ce, "Shi ne damuwarki? Kalli girman ɗakin nan fa, ba zai ishe mu ba." Ya jawo ta ya ce, "Zo ki ga yawan abincin da mama take samu kullum sau uku ko sau huɗu a rana. Ko ke rumbu ce za ki ƙoshi. A wani lokacin ma mama tana samun abinci fiye da kala huɗu a rana. Wani lokacin ma bana ci ake fita da shi. Bari in faɗa miki, ni Mas da Nuruddin ɗan gatan mama da baba ne. Auren gata za su yi muni, ɗaki na ya ishe mu. Abinci na ya ishe mu, balle ma in kin zo mama za ta ƙara ƙarawa. Kayan sa kuwa zan sai miki kowanne. Ina da kuɗi a account ɗina, kullum baba sa min yake kuma bana kashe su. Zan iya kula da lafiyarki. Babban abin shine zan iya kula da farin cikinki. Zan ringa saki dariya, zan so ki sosai mai Farida. Ki rayu a ɗakina, gadona, wardrobe ɗina, toilet ɗina, komai na baki, ni zan rayu a jikinki." Yana magana yana lumshe ido. Murmushi ta yi, kunya ta sa ta sunkuyar da kai. Ya kira sunanta yana mata murmushi. Wannan tunanin da halayyar tasa yasa yake haukata zuciyarta da soyayyarsa.
Ita ma murmushi take masa, ganin yana matsowa gare ta yasa take ja baya. Ta yi hanyar fita tana kallonsa, ba ta ƙi ta yi ta kallonsa a haka ba, sai dai ya zama dole ta yi gida don an fara kiran sallar magariba. Za a neme ta a gida in an ji shiru ba ta leƙo ba, haka tana tsoro kar mama ta leƙo su.
Bata ankara ba ta je ta yi karo da abu, da sauri ta juyo tare da ɗaga kai.
Yaya Samsu ne yayan Dini, ya kalle ta tare da faɗin, "Haba Farida, yi a hankali mana, ba kya gani ne?" Ya haƙuri yaya, duk laifin Dini ne. Dini ya zaro ido, "Sharri zaki mun?" Yaya, Allah laifinta ne. Girgiza kai yayi tare da murmushi. Ya ce, "Dini da Farida sai Allah. Ba a gane muku kuma ba a shiga tsakaninku. Ni kan na yi masallaci. Kai ma ka yi harama. Ke ma ki shige ciki ki yi sallah. In ya so kun yi soyayyar daga baya." Kunya ta sa ta rufe fuska ta fita da gudu, ko sallama da mama ba ta yi ba. Dini ya bi ta da kallo yana murmushi, santa na ratsa jikinsa. Ya Samsu ya kalle sa yana faɗin, "Wani irin so kake a Farida ne?" Ya ni ma ban sani ba, ni kaina ban san wani irin so nake yi mata ba, amma so ne mai matuƙar yawa. Girgiza kai Samsu ya wuce ya bar su a gurin. Gidan su Farida cike yake da mata da maza da kuma matan aure uku. Farida ta kasance diyar amaryar Alhaji Ahmad, wato mahaifinta, kuma ita kaɗai ce a wajen mahaifiyarta. Haka halin Hajiya ya fi zuwa ɗaya da na mahaifiyar Farida. Don haka shakuwarsu da mutuncinsu ya fi ƙarfi da mahaifiyar Farida da Hajiya Bulki akan sauran matan Alhaji Ahmad ɗin.
Hakanan burinta Farida ta zamo surukarta saboda Salihar yarinya ce. Don tana tunanin za ta zama mace ta gari kuma uwa ta gari. Don haka sun daɗe suna tsara yadda za su haɗa auren Dini da Farida.
Duk wanda ya san Dini to da Farida ya san sa. Haka zalika duk wanda ya san Farida to da Dini ya san ta. Sun zama identity na juna. Dini yana da shekara 21 yayin da Farida take da shekara 17. Tana aji shida a sakandare. Farida na shirin jarabawar gama sakandare, shi kuma Dini na shirin jarabawar shiga aji biyu a jami'a. Haka a wannan lokacin zuciyoyinsu na da shirin auren juna a wannan shekarar. Saboda al'adar gidan su Farida ne aurar da su suna gama secondary school ba ci gaba sai a gidan miji. Wannan ya ƙara Dini ƙarfin gwiwar yin karatu da naci domin mahaifinsa ya cika masa burinsa. Ɗabi'ar Dini na son karatu ya sa shi cin karo da littafin Misbah, wanda shahararren marubuci ne na harshen Hausa da ma Turanci duka. Idan ya yi littafi da Turanci yakan fassara shi ta harshen Hausa, wanda wannan ya nuna cikakken Bahaushe ne. Sai dai baya da sunansa da email ɗinsa, ba wani abu da ya nuna shi ɗin waye ko ɗan ina ne. Ba wani tarihinsa ko wani abu game da shi, banda sunan labari da email address ɗinsa sai sunansa. Ba wani information a kansa sai na address email ɗinsa da yake bayyana a zahiri amma kuma ya ɓoye kansa. Yawancin labaransa ya ƙunshi rikicin da 'yan mata da samari suke tsintar kansu a lokacin tasowarsu da irin matsalolin da suke fuskanta.
Sai kuma abin da suka shafi sauƙin emotion ɗinsa, yadda ƙwaƙwalwa ke bambanta da zuciya da yadda suke tafiya tare ƙwarai.
Akwai ilmantarwa sosai a littattafansa, daga rubutunsa za ka fahimci mutum ne mai ilimi da sani, da kuma bincike a kan abin da yake rubutawa. Hakanan za ka fahimci rubutu passion ɗinsa ne, wani abu ne da yake so, yake kuma jin daɗin rubutawa. Hakan ya zama tamkar wani ɓangare na rayuwarsa. Yana nuna hikima sosai a rubutunsa. Ga bincike ta fuskar addini da boko, ga sanya irin matsalolin da mutane ke fuskanta. Don haka mutum iya karanta littafinsa sai ya ji tamkar da shi yake, ko kuma ya taɓa wata matsalar shi. Wannan ya sa Dini yake ba littafinsa muhimmanci fiye da na sauran marubutan. Abin da ya ƙara jan hankalinsa wannan karon shine yadda marubucin yake faɗin wasu halayya da kwatamce tamkar irin nasa. Marubucin na rubutu tamkar ya san shi da tunani irin nasa, da hobby ɗinsa da kalar soyayyarsa, irin yadda yake so rayuwarsa ta tafi, da irin matsalolin da yake fuskanta a halin yanzu, da irin rayuwar auren da yake so ya yi da Farida. Wannan kenan. Nuruddin da Farida sun kasance maƙwabtan juna, gidajensu na kallon na juna.
Hakanan akwai mutunci da zumunci mai ƙarfi a tsakanin gidajen. Akwai abota a tsakanin iyayen Dini da na Farida. Haka iyayensu mata wanda zaman unguwa ɗaya ne kawai ya haɗa su. Duk da yanayin rayuwarsu da dukiyarsu ya bambanta, wannan bai hana su abota da zumunci ba.
Mahaifin Dini mutum ne ɗan kasuwa mai dukiya. Rayuwar gidansa kuwa za mu iya cewa rayuwa ce irin ta 'yan bariki tsantsa. Da yawa sukan masa laƙabi da baƙin bature saboda yanayin rayuwarsa. Matarsa ɗaya Hajiya A'i da yaransa uku rak. Samsuddin shine babba, sai Nuruddin da ƙaninsa Lukmanuddin. Waɗannan su ne yaran Hajiya A'i. Su biyar ɗin nan suke rayuwa a gidansu sai ma'aikatansu. Sai dai lokaci-lokaci 'yan uwa na kawo musu ziyara. Alhaji Umar mahaifin Dini duk da turancinsa da bokonsa ba shi da wani mugun hali ko wata mugunta, mutum ne mai kirki da alkhairi ga mutane.
Jama'ar unguwa suna jin daɗin zama da shi da mu'amalarsa da su. Shi dai kawai ba so a shiga masa rayuwa ko wani shishshigi ta fannin gidansa da iyalansa. Haka mutum ne mai yanke shawara da abin da ya masa Ta hanyar gidansa da iyalansa. Mutum ne mai ra'ayi da aƙidar tsiya. Bai shiga harkar rayuwar wasu, haka nan bai so a shiga nashi. Mutum ne da in ya yanke abu ba wanda ya isa ya canza masa ra'ayi.
Duk wani abin jin daɗin rayuwa ya mallakawa iyalansa, matarsa da yaransa. Haka sauran dangi da iyayensa ya wadata su da duk wani abu da za su buƙata. Sai dai fa yaransa da matarsa shine ke yanke musu hukunci. Duk wani abu da za su yi ta fannin karatu, mai za su karanta, a ina za su yi karatun da sauransu. Samsu babban ɗansa ya sa su karanta fannin kasuwanci domin taimaka masa ta hanyar business ɗinsa.
Yana da shekara 27 a duniya ya kammala masters ɗinsa. Yana aiki tare da babansa a kamfaninsu. Yana zaune a cikin garin Kaduna, sai dai mutanen Gombe ne, gaba ɗaya zuri'arsa suna garin Gombe. Samsu ya yi karatunsa a waje, sai Nuruddin da mahaifinsa ya ce medicine zai karanta, duk da kuwa baya so. Sai dai bai masa musu ba saboda sanin hali irin na mahaifinsa. Tun suna yara shine mai yanke musu hukunci, ko da ku abin da za su ci ne. Hatta suturar da za su saka shi ke yanke musu hukunci. Ya so tura Nuruddin waje kamar yadda ya yi wa Samsu. Sai dai ran shi na son Dini da yawa, ba zai iya nisa da shi ba. Cikin 'yan uwansa ya fi ƙaunarsa, ba mahaifinsa kaɗai ba, duk wanda ya zauna da shi sai ya ji ya shiga ransa. Yana ƙaunarsa, haka nan Allah ya masa wannan baiwar. Halayyarsa da ɗabi'unsa abin so ne da sha'awa ga kowa. Don haka duk tsananin da Alhaji Umar yake da shi, yana ɗaga Dini ƙafa. Wannan karin Dini zai sake jaraba ta shiga aji biyu a Abu Zaria.
Yayin da babansa ya masa alƙawarin yi masa duk abin da yake so matuƙar ya ci jarabawarsa.
Hakanan Dini ya dage, domin a zahiri ba abin da Dini yake so kamar Farida.
Zai duk iyawarsa don mahaifinsa ya basa Farida ya aura masa ita.
Soyayyar Farida da Dini da shaƙuwarsu ya samo asali tun suna yara. Tare suka tashi suna girma saboda zumuncin da iyayensu mata suke yi. Dini ya girme wa Farida da shekara 4.
Tun suna wasan yara har ta kai da suka fara girma da abota.
Har ta juye ta koma soyayya da shaƙuwa mai tsanani, wanda mutum ba zai iya ganewa ya fi son wani ba a tsakaninsu.
Iyaye da 'yan uwansu duka ba wanda bai san maganar soyayyarsu ba.
Mahaifiyar Dini na matuƙar son Farida saboda ƙaunar da suke ma juna, da kuma irin tarbiyya da nutsuwarta, ta fita daban a cikin 'yan uwanta. Tun da Dini ya dawo daga masallaci bayan sallar Isha, ya zuba wa wannan littafin na Musba ido, wanda Farida ta yi wurgi da shi. Labaran ya taɓa zuciyarsa da tunaninsa. Yana son sanin ya aka ƙare, amma kuma alƙawari ya yi. Haka nan Farida na gaba da wannan labarin. Ya sa hannu ya ɗauki littafin, ya sa shaida a inda ya tsaya. Ya rufe yana kallon littafin, ya buɗe wata ƙaramar durowa ya saka shi a ciki, ya maida ya rufe. Yana tunanin kalmar nan ta canjin shauƙi, wanda Turawa suke kira da change of emotion. Gaskiya sai hakan bai yiwuwa, gashi shi yakan gaskata duk wani labari na Misbah. Yana da yaƙinin duk wani abu da ya faɗa yana iya faruwa. In fact, yana ma faruwa. To amma wannan karan yana da ja, saboda bai taɓa yarda shauƙi yana canzawa ba. Musamman ma shauƙi irin nasa, shauƙi na gaske. Shauƙi da ya jima yana gina shi, gini mai ƙarfi da tushe. Rushe shi abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba, balle a kai ga canji. Na ya sauƙi ya canza tunani, ya ɗauko littafinsa yana karantawa. Amma fa yana karatun babu abin da yake tunawa sai littafin. Tuni haushin kansa ya kama shi, ya ma za a iya bari wannan tunanin ya faru da shi. Zuciyarsa ya ji tana zafi, Dini akwai ɗan banzan zuciya, tuni ta fara hawa. Rufe ido ya yana addu'a cikin zuciyar shi, sannan ya saurin miƙewa ya bar studio room ɗin. Ya nufi ɗakinsa ya ɗauko laptop ɗinsa yana kallon foton Farida yana murmushi. Wasu fotunan tun tana jaririya, wasu kuwa tana yarinya, wasu kuwa suna tare tun suna yara har zuwa girmansu. Waya ya ɗauko ya buga mata, ta ɗauka tana murmushi tare da kashe murya tana masa kalaman soyayyar da yake so, wanda suke ƙara haukata zuciyarsa da soyayyarta. Limshe ido kawai yayi yana jin ƙaunarta na bin jikinsa tana ratsawa. Tare da hango su suna gudanar da rayuwar aure mai tattare da tsananin so da ƙauna, tare da farin ciki marar iyaka. Bayan sun gama wayar ne ya tura musu ba labarinsa kamar yadda ya saba ta email ɗinsa. Yana yawan sharing feeling ɗinsa da kuma experience ɗinsa akan soyayyarsa da rayuwarsa, da tarin tunaninsa da kuma hangensa. Har ma ya yi challenge na sabon labarinsa da ya rubuta na Change of Emotion. Duk da Musba bai taɓa ba shi amsar email ɗinsa ba, hakan bai sa ya fasa rubuta masa ba, saboda ya san ba dole ne sai ya karanta ba, in ma ya karanta ɗin ba dole ba ne sai ya ba shi amsa. Irin su Musba dole ne za su yi jin kai da muskilanci. Duk littattafansa yana nuna illar girman kai, don kuwa Allah ke ba da ɗaukakar da mutum yake takama da shi. In ya ga dama zai iya ƙwace a dare ɗaya, wanda a wannan lokacin mu'amalar shi da mutane ne kaɗai zai iya taimakonsa, sai kuma Allah. Sai dai kuma ya san akwai mutane da yawa da suke da bambanci a rubutunsu. Rashin amsar da Musbahu baya bashi bai dame shi ko ya bashi mamaki ba, saboda dama ya zata haka daga gare shi. Ya sha masa tambayoyi amma shiru, don haka ma yana gama tura masa email ɗin ma ya rufe. Da kyar ya samu karatun ya fara shiga kaɗan-kaɗan, a hakan har barci ya kwashe shi. Dini matashin saurayi ne dogo baƙi, kyakkyawan gaske.
Ba sansa zai sa ka so shi ba, sai halayyarsa, yana da shiga zuci. Matashi ne da yake kula da addininsa sosai, ya yarda da cewa Allah zai taimake sa a rayuwa. Zai cika masa burinsa na samun mace salaha kamila kuma ta gari. Bayan bautar Ubangiji da biyayya ma iyaye, Dini ba shi da wani buri da ya wuce ma aure. Rayuwar cikin aure da yadda tsara zai yi shi. Rayuwa ce mai cike da soyayya da kuma ibada, irin yadda annabinmu sallallahu alaihi wasallama ya yi da matansa. Don haka kullum addu'arsa Allah ya cika masa burinsa tare da Farida. Duk wani abu da yake fata da so da tunani a mace, to Farida tana da shi. Ga kuma soyayya da suke wa juna mai tsanani, wanda wannan shi zai taimake su su gina rayuwar auren da suke da buri. Saboda idan akwai so da ƙauna, ana iya jure dukkan wani tsanani da jarabawar rayuwa. Duk da ƙarancin shekaru irin na Dini, shi dai auren ne yake so. Ba shi da wani dogon buri, saboda a faɗinsa rayuwarsa ba a hannunsa take ba. Baya so ta Allah ta kasance a kansa ba tare da ya cika burinsa ba. Haka a ɓangaren Farida, tunda ta girma ta yi wayo ta san kanta, to Dini shine abokinta kuma masoyinta. Ba ta sauraron wani namiji balle ta bashi fuskar soyayya. Asali ma tun kafin wani ya tunkare ta, labarinta da shakuwarsu da Dini zai riske shi. Ga ta mace mai kyau da tsari, ga tarbiyya, abin so da sha'awa ga kowanne namiji. Sai dai fa nan gani nan bari, saboda ita jinta take tamkar matar Dini. Bambancinta da matar aure kaɗan ne a cewarta. Saboda ita a tunaninta tsayawa ta yi magana ma da wani namiji tamkar ta yi cin amana ne ga Dini. A nan za mu yi birki, mu kasance da ku gobe insha Allah, inda zan kawo muku kashi na biyu. Ga sabon labari mun fara mai suna Dini. Ku yi haƙuri da mu har mu nutsa cikin labarin nan, saboda labarin bai fara ba har yanzu dai kama kama ne. Ku biyo mu don ganin labarin Dini da Farida yanda za ta kasance. Shi dai baban su Dini shi yake tsarawa yaransa rayuwa. To ya za ta kasance? Mu kasance da ku a gobe da yardar Allah, inda za mu nutsa cikin labarin gadan-gadan. Ku yi haƙuri da ni da yanayin magana ta. Ku ne maɗaura gindina kuma bango abin dafawa na. Ku ɗaure ni gindi yayin da za ku yi sharing da comment har labarin ya je inda bin ma zato. Idan labarin ya kai inda bin ma zato bin ma tsammani, wannan ne zai ba mu damar sayan kayan aiki inda za mu inganta muku aikinku da fito da murya ingantacciya kuma tacacciya.